Haka da yake ta faɗi, yana faɗin cewa ai maniyi na jikin ɗan adam, ka tsaya ka kula da shi, shi zai nuna maka cewa lallai ɗan adam Allah zai iya tashi san tashin alƙiyama. Abin da yasa Allah ya kawo kwatance da maniyi, saboda shi maniyi ba same a jikin ɗan adam, sai lokacin da zai zubo ne a lokacin Allah ke samar da shi. Saboda haka yadda za a tsaga jikin mutum a ga jini, a tsaga jininsa a jikinsa a ga duk abin da za a iya gani, ko a je a auna shi a jinin, a ɗauka a saka a wurin aunawa a ga jini, a ga ruwa, a game, to ba za a ga maniyi ba. Sai lokacin da Allah ya tashi fidda wani, a lokacin Allah ke haɗo shi a cikin gaba sannan ya fito da shi. Saboda haka to wannan ya zama maka cewa yadda Allah ya yi mutum babu shi, saboda haka in ya tashi haɗo shi ma haka zai haɗo shi irin wannan haɗowa ɗin nan. Saboda haka irin wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala da yake nuna 'yan adam a gane cewa Allah subhanahu wataala ma'ana babu wanda ainihin ya kai shi hikima. Irin su ainihin nono, Allah subhanahu wataala yana faɗi yana nuna wa mutane nono ma ka tsaya ka kula, ba za ka tsaga jikin dabba ka samu ainihin nono ba. A ainihin yana fitowa ne tsakanin jini da ainihin tumbi. Saboda haka sai lokacin da aka tashi fidda shi ne a lokacin ainihin zai fito. To duka wannan suna nuna Allah subhanahu wataala kudurarsa da ainihin wahadaniyarsa kenan. Saboda haka yake cewa to wa'annan da ba sa tsammanin gamuwa da mu a tashin alkiyama, to wa'annan waradu bil hayatid rayuwar duniya maimakon lahira, wat ma'annu biha suka to wa'annan walladina hum ayatina ghafilun, wanda kuma su ne suka rabkana gabarin ayoyinmu na wahadaniyarmu, tarikuna nazri fiha, to ulaika ma'awahumun nar, shine kabar na ainihin hujja din. Na'am, ulaika ma'awahumun nar, wayannan makomarsu ita ce ainihin wutar jahima, Allah ya kiyaye, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka tsororanta mina shirki na shirka wal ma'asi da ainihin sako. Al'adan zuciya ce daman ita duk abin da bata gani ba to imani da shi yana mata ainihin wahala. Sai dai ainihin a nan ake fifitan juna kenan, wanda imaninsa wani ya fi na wani ƙarfi, wani kuma iya da imanin amma zuciya tana son nutsuwa. Irin ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ainihin yake tambayan Allah subhanahu wataala, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. Annabi Ibrahim ya san akwai tashin alkiyama, ya yi imani da komai, amma zuciyar tana son nutsuwa. Sai ke cewa to Allah ta ya kake ta da matacce? Sai ke cewa baka yi imani ba ne Annabi Ibrahim? Ya ce Allah na imani. Sai ke cewa amma ina son zuciyata ta nutsu ne in tabbatar in ga abin, ma'ana in samu ilmul yaqin, ga abin an taɓa yin sa a gabana na gan shi. Sai Allah ya ce to kur arba'atan min at-tayr, ka tsuntsaye guda huɗu kala huɗu, ka ainihin daka ka yanka su, ka kwama naman su da gashin su da komai, ainihin kamar yadda malamai tarihi suke faɗi, ya kama hankaka, ya kama kaza, ya kama ɗawisu, ya kama waye guda hudun nan, ya ainihin cire kayukansu ya ɗora kan dutsen can, ya dinga ɗiban kashi-kashi na nama ainihin ya ɗora akan wancan dutsen, ya ɗauki wannan naman ya ɗora a can, ya ɗauki wannan naman bayan an kirɓa shi. Saboda haka su mad'uhunna, Allah ya ce ka kirawo su. Da ya kira su sai gashi nan wannan gashin ya tashi zai haɗu da gashin wancan dutsen, wannan ya tashi zai haɗu da gashin wancan dutsen, sai ga ainihin dabba ta haɗu ga yadda take da sun taho a gabansa suna ainihin gaggawa. Su maɗuhunna ya fi na kasa aya wa alaman Allah azizun Hakim. Ya ce to ka sani Allah nan naka azizun, ma'ana mabuwayi ne, hakimun gwani ne a cikin duk abin da ainihin ya so sarrafawa. Saboda haka to duka wannan suna daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ma'ana mai iko ne akan komai. Saboda haka duk wanda bai tsammanin gamuwa da Allah subhanahu wataala har yake inkarin tashin alkiyama, to wannan shine wanda ya asara duniya lahira. Saboda a ainihin duk abin da zai aikata in dai babu sharaɗin bai imanin cewa akwai tashin alkiyama ba, to duk abin da zai aikata ya zama banza ran tashin alkiyama. Da mutum zai wayi gari ya yi sadaka, ya kyauta wa kowa, amma zuciyarsa bata nuna cewa akwai alkiyama ba, to saboda haka wannan shi ake cewa ba mumini ba ne, kuma wannan abin sai dai a saka masa a duniya.
Amma ba za a saka masa a lahira ba. Saboda haka Allah ya ce to wanda ba tsammanin gamuwa da mu, shi yasa ainihin wata aya take cewa man kana yuridu harsa lakir nazillahu fi arsi wa man kana yuridu harsa dunya nutihi minha. Duk wanda yake ganin yana son ya samu wani nasibi a lahira, Allah ya ce za mu bashi a lahiran kuma za mu ƙara masa, ma'ana za mu iya bashi a duniyan ma. Wanda kuma ya ga shi da duniyar kawai yake so, to za mu iya ainihin hana shi, ma'ana za mu iya bashi a duniyar mu hana shi na lahiran, amma a duniyar ma fa sai Allah subhanahu wataala ya ga dama zai bayar. Saboda haka to wayannan wanda ba tsammanin gamuwa da mu, waradu bil hayatid duniya, suka yi da rayuwar duniya, ma'ana suka nutsu da ita. Mutum akan gane mutum a ɓangare guda huɗu a wajen son duniyansa ko wajen ainihin gudun duniyansa. Na farko, ya zama na cewa yaddarsa da ainihin fushinsa akan duniya suke faruwa. Ma'ana in ko yadda ya duk yadda ya tsani abu, in dai aka mika masa duniya zai mika wuya akan wannan abun, ko kuma duk yadda ainihin yake son abun akan duniya zai iya yin fushi ya yi faɗa da wannan abun akan duniya kawai. To wannan an tabbatar da cewa a ainihin masoyin ainihin duniya ne, ba masoyin ainihin lahira ba ne. Shi masoyin lahira, a ko da yana son duniya, in dai masoyin lahira ne, in ya ga abu zai taɓa ainihin addininsa, shine ake ce masa mudahana, to ba zai yadda ba, ba zai yadda da mudahana ba, sai dai abin da ake ce masa mudarati. Mudarati halal ne, mudahana haramun ne. Mudarati shine ka yi mu'amala da wanda ko da ba musulmi ba, ko da ba wannan ba ne, ku yi mu'amala irin ta rayuwar duniya, amma in wannan mu'amalan za ta hana ka ibadanka, ta zama mudahana. Misali, kuna wani harkar business da shi, lokacin sallah zai yi, shi bai baka daman ka je ka yi sallah ba, wataƙila oganka ne, kai kuma kana kar ka saba masa, don haka ba za ka je ka yi sallah ba, to wannan ya zama mudahana. Amma duk mu'amalar da za ku yi, in dai ba zai tauye maka ibadarka ba, wannan shi ake ce masa mudarati. Saboda haka duk mai yin haka, a ma'ana ya bata kenan wajen mudahana kenan. Saboda haka to wannan shine yadda da ainihin duniya kenan, waradu bil hayatid duniya. Wani malami yana faɗi a wani baiti, yana cewa ita duniya ma'ana idonta guda ɗaya ne kuma a tsakar kaya yake. In ta daga mutum sai ta je ta nuna wa idon na tukuna, in ta gaba shi wanda ya ta sako shi daga can sai ya faɗo. Saboda haka ba ta da guda ɗaya gwani ainihin. Wani ma yana baituka yana cewa hiya duniya taqulu bi mil'i fiha hizari hizari min bashi wa fatki fala yadurrukum min ibtisamun fa qawli mudhikun wal fi'l mubki. Duniya yake cewa hiya duniya taqulu bi mil'i fiha, tana faɗi ciki da bakinta ita duniya, ma'ana tana faɗi gaba gaɗi kenan, tana cewa hizari hizari, ku ji tsoro, ku ji tsoro, min bashi daga damƙata, wa fatki da kyakketawa na ko halakarwa na. Take cewa ita duniyan a fala yadurrukum min ibtisamun, kada murmushi na ya rudar da ku, kuga ina maka murmushi, ina maka abubuwan daɗi, ya rudar da kai. Sai duniyar take cewa faqawli mudhikun, magana na yakan sa a yi daɗi a yi dariya, wal filu amma aiki na mubki yana sa kuka ne. Saboda haka haka al'adar ainihin duniya take. Don haka dan mutum ya yi da duniya ma ya yi da ainihin abun banza ne. Sannan kuma ita ainihin duniya, a kamar yadda ainihin mai daliya yake sifanta da cikin wasu baitukan nasa, yana cewa ainihin a wahai zabunin ilkidi, yana cewa mutum ne zai watsar da lahirarsa, wannan lahirar tasa budurwa ce kyakkyawa mai sonsa kuma mai soyayya, ita kuma lahira tsohuwa ce ilkidin mai rawan kai, amma sai mutum ya ƙi waccar ya zo yana son wannan kenan. Saboda ita ainihin lahira, ainihin abin da ya sa aka kira ta budurwa ce kyakkyawa, aljanna ce har yanzu ma ba a buɗe ta ba tukuna, sabuwa filce, ita ce ya kamata ka dinga kwaɗayin samunta. Ita kuma duniya za ka ji an ce shekara 5,000, wani ya ce 7,000 ta yi, wani ya ce dubu kaza. Malamin tarihi akbariyun na da, yanzu mun samu wasu ma da suka zo suna maganar shekara miliyan nawa, miliyan 150 ko? Muna ganin miliyan 150 ma miliyan kaza kaza, kuma har suna faman barhana, suna kafa hujja akan haka din, saboda sukan ɗauko wasu irin ƙasusuwan a wasu dabbobi da suka mutu a baya a ɗora su akan dinosaur ko? Irin wani dinosaur su masu rayu a duniyan nan, an ɗora Ƙashin ya nuna wannan abun ya rayu a wannan duniyar tamu shekara miliyan 50 da wani abu da suka wuce, ko miliyan 150 da wani abu da suka wuce. To baka da ikon ƙaryata shi. Ma'ana tunda Qur'ani bai zo ya ƙaryata wannan ba, wanda kuma ake faɗi a can ɗin ba Qur'ani ne ya zo ya ce shekaran 7,000 ba. Saboda haka malaman tarihi ne suke ta ainihin faɗa wannan ɗinsu. Amma da duniya alhayi halin tsohuwa ce, ta jima, ta jima. Kamar yadda ainihin wani malami yake faɗi, yake cewa a ainihin in ka zo yin tafiya, yana cewa ka yi tafiya akan ƙasar nan da sannu sannu. Yake cewa ni ina ganin ma wannan ƙasar da kake takawa, ina ganin kamar jikunan mutanen baya ne da suka dinga mutuwa, suka dinga mutuwa, har ƙasar ta yi ja, ta yi kalan jikunan mutane. Ma'ana wannan zo su tafi, wannan zo su tafi. Domin Allah subhanahu ta'ala ya magana ainihin a wurare da yawa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, qala wa taj'al fiha man yufsidu fiha yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Malamin tafsiri suna faɗi an yi banul jani akan ƙasa, an yi waye waye a doron ƙasa, da haka duniya tsohuwar aba ce. Saboda haka to mutum ne sai ya ƙi ma'ana sabuwa, sai ya koma yana soyayya ga ainihin tsohuwa, kuma ya san barin ta zai yi. To duka wannan ayoyi suna gaya mana ma'ana cewa a kada mutum ya karkata zuwa ga duniya. Waradu bil hayatid duniya, sun yi rayuwar duniya, wa ma'annu biha, sun nutsu da ita, ma'ana sakanu ilaiha. Walladina hum ladna ghafilun ulaika ma'ahum an-nar bima kanu yaksubun, saboda abin da suka aikata na shirka wal ma'asi da kuma ainihin sabo. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
نعم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle wa'annan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, yahdihim rabbuhum, ubangijin su zai shirar da su, bi imanihim, saboda wannan imanin nasu, bihi bi an yaj'ala lahum nuran yahtaduna bihi yawm al-qiyamah, shine sanya musu haske da zai su dinga shirya da shi ranar tashin alkiyama. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana game da wannan, yake cewa idan aka tashi ranar tashin alkiyama, idan dan adam ya fito daga cikin kabarinsa, Allah ya tashe shi, to zai ga ainihin a wani kamar mutum kyakkyawa da haske ma a bisa surar tafi kowace sura kyau. Sai ce masa, kai ɗin nake gani mutumin kirki ne da ganin alamanka, to wane ne kai ɗin kuma? Sai ya ce masa, lallai ni ne kyawawan ayyukanka na duniya, kuma ni ne fitilanka, zan jagorance ka daga nan ka dinga bin inda ainihin zan dinga bi. Sai ya dinga bin sa shi kuma har ainihin zuwa ga sai ya shigar da shi har aljanna. Sannan manzo Allah ya sake cewa kuma wani kuma idan ya farka zai ga mummuna mai duhu, ya ce masa, kai kuma menene? Ya ce ainihin ayyuka na, ayyukanka ne munana, Allah ya kiyaye. Da haka sai ya masa jagora har zuwa ga wuta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan yahdihim rabbuhum bi imanihim, gurgudun imanin mutum, gurgudun iya hasken da zai masa ainihin shiriya zuwa ga ainihin farfajiyar alkiyama. Yahdihim rabbuhum bi imanihim a tajri min tahtihim al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, ma'ana ƙarƙashin su ba wai ƙarƙashin su ba, a ma'ana dai a kusa da su. Domin a irin wannan shine abin da malamai suke maganan kowace luga, adabin luga akwai abubuwan da take aiki da shi wanda in ba ka koshi da lugar ba, in ba ka san sirrin abun ba, ba za ka iya gane ma'ana fassarar abun ba. In ka ce direct fassara za ka yi masa. In ka ce tatihim ƙarƙashin su kenan, suna tsaye akan ƙoramun kenan, ƙoraman kuma yana gudu ta ƙasa da su. To ba haka yake nufi ba.
Larabci yana irin wannan maganan, yana nufin dai kawai ga ƙoramu a gefen gidajensu duk inda suka ga dama, ma'ana wannan ƙoramun suna da iko da su. Ya kawo ainihin kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ke faɗi a ga mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ainihin yake cewa a tahtaki sariya, yake cewa huzzi ilayki saqara alayki rutban janiya. A farkon ayan da yake cewa ainihin a ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ya sanya tafki tahtaki karkashinki. A to kan tafkin ta hau ta tsaya ne? A ma'ana tana da kusa tafkin, ta ɗebi tafkin ta yi wanka ainihin da shi. Ko kuma kamar yadda ainihin Fir'auna yake magana, yake cewa alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti, ma'ana nin ba ni ne sarkin Misra ba, wayannan koramun duk suna gudana ƙarƙashin iko na ne, amma sai ce tajri min tahtiya. Saboda haka to ba wai yana ƙarƙashin su ba ne, saboda haka yana ƙarƙashin ikon su ne. Saboda haka to abin da ake nufi dai, koramun nan suna da iko da su duk yadda so ga dama sarrafa su. Ma'ana shine a tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, a cikin aljanna wacce take ainihin ta ni'ima. A irin wannan ne na ga ainihin wani bidiyo da ya kamata in yi magana a kansa. Wani mutum ya ɗauko Fi Zilalil Qur'an na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana magana wai ai Shehu Ibrahim ya ce wai Annabi Muhammadun su guda biyu ne, akwai ƙaramin Annabi Muhammadu, akwai babban Annabi Muhammadu. To inda ya ɗauko ɗin jahilci kawai ke nuna, kamar yadda muka faɗi, bai san abin da ma'ana idan manya suna magana bai san irin kalan maganarsu ba. Wai abin da malaman sufaye suke faɗi, su ainihin Muhammadu guda biyu ne, ma'ana Muhammadu guda biyu, kafurai sun kalli Annabi Muhammadu a matsayin Muhammadu dan Abdullahi, marayan nan da aka haife shi a gidan Abdullahi, ya tashi gurin Abu Ɗalib da Abdulmuɗallibi, kawai a matsayin mutum kalan wannan suke masa kallo, ba sa masa kallon a matsayin annabin Allah da Allah ya aiko. Saboda haka kallon da suka yi masa kenan, ba su musulunta ba. Mu kuma duk da muka musulunta, ba wannan kallon muke yi masa ba, kallon mutumin da Allah ya aiko shi, ya ba shi nubuwa, ya ba shi komai da komai. To wannan shine abin da ainihin Shehu Ibrahim yake nufi a wannan ƙarƙashin wannan ayan da ya kawo su wannan guda biyu, saboda ya kawo ayoyi ne guda biyu Shehu a tafsirin nasa na innaka la tahdi man ahbabta, da kuma ainihin inda yake cewa wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. To shine Shehu yake bayani, yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shirar da wanda kake so ba. Saboda haka idan a matsayinka na Muhammadu ne kawai kana son babbanka ko a wannan Abu Ɗalib ya musulunta ya yi kaza, to baka da wannan capacity shiryar da shi. Amma wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, nan kuma ana maganan matsayinka na kawo annabta ne. Saboda haka wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To amma sai gashi ya ce wa shehun su yana cewa annabin su biyu ne, akwai ƙaramin annabi, akwai babban annabi. To irin wannan aka samu mai karamar ƙwaƙwalwa sai ya ce ai shehun ma haka yake nufi, amma kuma ba taɓa jin Shehu ya yi magana irin wannan ba. Saboda haka fahimtar ne haishin sa su ake cewa in ka aiki mai hankali ka huta, ba sai ka yi masa dogon kwatance ba. E, kullum muna irin yawan irin wannan magana. Qur'ani da sauran ilimai ba na mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ba ne. E, ba na mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ba ne, saboda yakan kawo abu guda biyu. In ka ce wai sai ka tafi da shi a komai a wannan ɗinsa, to da kake cewa irin a Allah, Allah muke neman taimako, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, eh haka ne, amma akwai wasu wuraren kuma da yake cewa ka nemi taimakon wani ɗin daban, ko ba sa nan da yawa, kuma kai ma za ka zo ka ce wani ya taimake ni, ga suna ainihin abubuwa da yawa, sai ka fita musulunci. Amma duk wanda ya taimake ka, ai ya taimake ka ne da Allah ya ce ya taimake ka sai ya taimake ka, amma asalin taimako na Allah ne. Saboda haka to shari'a tana, Qur'ani yana magana da harshe biyu ne. Saboda haka ba kowa yakan iya fahimta ba. Shi yasa wasu sun hau wajen tafsiri ne, bai kamata ma a ce sun ɗauki tafsirin suna yi ɗin ba. Irin ayoyin da muka ja jiyan nan, Allah subhanahu ta'ala ya ce shi yake kashe rai, a wata ayan kuma ya ce mala'ika ne yake kashewa. To irin wannan dole ne sai ka ba wa kowanne gidansa. Akwai shari'a, akwai haƙiƙa. A shari'a mala'ika ne yake kashewa, domin Allah ya ce Allah ainihin a cewa mala'ika qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikan da aka wakilta ku shi ke kashe ku. Wannan yana tafiya kan doron shari'a ne. Sannan wata ayan kuma ta zo ta sake ce mana ainihin Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke kashe rayuka. To saboda haka kenan kowanne da gidansa. Saboda haka to wannan shine abin da ake nufi da hidaya kenan. Saboda haka to Qur'ani in yana magana, ma'ana yana da buƙatar zurfin tunani da zurfin abubuwa ne kafin a gane shi. Saboda haka tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, a cikin aljanna wacce take ainihin ta ni'ima. Da'awahum fiha subhanaka allahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a kiransu ko kuma neman su da suke yi a cikin aljanna shine Allahumma. Idan suka ce Allahumma, ya ma'ana ya Allahu, to abin da suka neman sai gashi nan kawai a gabansu. Domin su ‘yan aljanna Allah subhanahu ta'ala ya sanya duk abin da za su nema ƙad'an zai faru. Addu'an aljanna ba irin addu'an duniya ba ne. Da Allah ya ce da'awahum ɗin nan, in addu'an duniya ne za ka yi addu'a ne in Allah ya ga dama ya amsa a lokacin, in ya ga dama ya jinkirta, in ya ga dama ba zai amsa ma gaba ɗaya. Amma in dai har aka wuce wannan aka je matakin shiga aljanna, Allah ya sa duk muna ciki, to addu'a din ba ta tsammani ba ne kawai, ta in ka ce kamar a ce miƙo min abu kaza ne. Saboda haka to da'awahum fiha, shi yasa bai fassara shi da cewa addu'ar su ba, a neman su a kawo musu abu kaza. Duk abin da aka yi sha'awa aljanna shine an ya kura sai subhanaka allahumma. Da sun ce subhanaka allahumma, fa idza ma dalabuhu baina aydihim, sai ga duk abin da aka nema kawai a take ya halarta a gaban yan aljanna. Subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum, gaisuwan su kuma fiha a cikin aljanna shine ainihin salam salamun. Shi yasa ake cewa tahiyyatu ahli aljanna kenan. A gaisuwa a aljanna shine salamun salamun. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Karshen kuma abin da za su sake faɗi shine alhamdulillahi rabbil alamin, wa ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Saboda haka wannan kalmomi ne wanda su ainihin a nan duniya ibada ne, a lahira kuma ba a yin ibada. Sun zama kamar ainihin wani ɗabi'a ne da Allah ko kuma wani ado da Allah ainihin ya zayyana. Duk abin da aka kira shi ibada, abin da ake jiran sakamakon ladansa shi ake ce masa ibada. To ibada kuma a duniya kada ake yin ta, ba a yin ta ainihin a lahira. Da aka ce subhanaka allahumma, tasbihi suke yi wa Allah sai dai ya ƙara matsayi. Ainihin irin su alhamdulillahi rabbil alamin duk za a yi ta faɗi, godiya ga Allah rabbil alamina za a yi ta faɗi. Irin karatun alqur'ani za a yi ta yi, kamar yadda ainihin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tashi ran tashi alkiyama, duk mahaddacin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga ce masa iqra warqa, kai ta karatun alqur'ani kana ƙara matsayi a lahira. Domin ita aljannan kanta ba mataki guda ɗaya ba ne, mataki mataki ce. Don haka a ainihin kowa da irin matakin girman aljannarsa. Sannan kuma a bayan aljanna ɗin akwai abin da yake sama da ita. Allah subhanahu wa ta'ala cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda yake kyakkyawan aiki, Allah ya ce za mu bashi alhusna, aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari akan aljanna ɗin. Menene ƙari akan aljanna? Shine ainihin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Da ganin Allah ya fi wannan. An rawaito cewa ran tashin alkiyama idan ainihin aka shiga aljanna aka ji daɗi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira a halarta a halarar Allah, idan aka halarta a halarar Allah fi maqadisin inda malikin muqtadir, saboda haka za a nemi mutane su koma aljanna ma suna faman ki, saboda wannan halaran ta fi aljanna din ainihin daɗi. Saboda haka to duka wannan matsayi ne wanda ba wanda ya san sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka to abin da yan aljanna za dinga faɗi salamun salamun, ko kuma alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ga Allah subhanahu wataala rabbil alamin, ubangijin talikai. Na'am.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
نعم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau yu'ajjilu Allah, da Allah zai gaggauta wa mutane, linnasi ga mutane, a sharra sharri, istijalahum, kamar yadda suke neman gaggautar da ainihin bil khair da alkhairi, kuma yadda yake gaggauta musu alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da ajalin su ya cika.
Ma'ana shine a yadda ɗan adam yake yi wa kansa mummunan addu'a, musamman kafiran da, idan gaskiya kake yi, ka ainihin a sauko mana da ainihin duwar watsi zo ainihin su zazzefe mu, ko kuma ainihin a kifar da saman ma da kake faɗa ɗin, in alkiyaman ne a sa mu a wutan, in kaza ne a yi kaza, duk irin wannan abin da suke faɗa ɗin nan. To shine Allah yake cewa da Allah zai gaggauta wa mutane amsa addu'arsu kamar yadda yake gaggauta amsa addu'ar alkhairi, to da an halakar da ɗan adam gaba ɗayansa. Domin a ainihin ita addu'a ta alkhairi shine malamai suke cewa to ashe addu'a ta alkhairi ita kan kad'an karɓanta ake yi, sai dai in ta cika sharuɗanta kenan ana ainihin karɓanta. In ma ba a karɓi na wannan ba, ba a karɓi na wannan ba, za a karɓi na wancan, ko kuma shi ɗin in ba a karɓa masa wannan ba, za a karɓa masa wannan. To da haka idan addu'a alkhairi kad'an kawai karɓanta ake yi, Allah yana karɓanta. In ma bai kawo ta a lokacin ba, a ba da ta ainihin a jinkirta a kawo ta. Saboda haka ita addu'ar alkhairi kaɗan karɓanta ake yi. Amma wannan addu'ar sharrin da suke yi, da za a karɓa musu ita, to da an jima da halaka duniyan gaba ɗaya. In halaka kakannin mutanen farko, to na ƙarshe kuma ai kwata-kwata ma ba za su bayyana ba. Saboda haka to da Allah ya halakar da duniyan gaba ɗaya. Shine walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum fa nadharu alladhina, Allah ya ce sai mu bar wa'annan da la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa tsammanin saduwa da mu, fi dughyanihim, a cikin ainihin a ɗimuwarsu, ko kuma a cikin girman kansu, ya mahuna, suna ɗimuwa, ya taraddaduna, suna kai kawo, mutahayyirina, suna cikin ainihin ɗimuwa. Na.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
نعم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. وإذا مس الإنسان الضر, idan al'insanu kafiri adurru ciwo ko talauci ya shafe shi, ya fassara ainihin al'insanu nan ma'ana wanda yake ainihin kafiri, saboda ayan tana magana akan wanda bai imani da Allah ba ne. Saboda haka yake cewa wa idza masal insanu durru da ana li zambihi, sai ga yana kiran mu, ma'ana a gefensa yana kwance mutaji'an au qa'idan ko a zaune, au qa'iman ko a tsaye, fi kulli halin. Allah ka yaye mana wannan halin da muke ciki, Allah ka yi kaza kaza kaza, Allah in rashin lafiya ne mutum ya ta addu'a, Allah ya yaye, Allah yi kaza, Allah dai a baki, ma'ana babu wani kakkaftawa. Idan matsi ya shiga nan ma za ka ji Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, iya ta roƙon Allah. Allah ya ce fala ma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye masa wannan ciwon da ke damunsa, marra sai ya zarce ala kufri, akan kafircinsa, ka Allah mai kuna, ai ka annahu lam yakuna, ba zai kamar ka san shi ba zai sake kiran sunan Allah ba ila durrin masahu, sai zuwa ga wani cutar daban kuma du ya sake samun sa, a nan kuma zai sake tunawa da Allah. To wannan ɗabi'a duk mai yin ta, ko da musulmi ne, ya san ɗabi'a ce irin wacce Allah subhanahu wataala baya so. Ana inda a zanni abdi bi, Allah subhanahu wataala na faɗin ka dinga masa zato mai kyau kullum, ka dinga ainihin kiransa. Sannan ana son duk lokacin da kake roƙon Allah, ta'arraf ila Allah fi shidda ya'rifka fi rakha'i. Ka sani zuwa ga Allah, ya ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka sani zuwa ga Allah kana cikin yalwa, kana cikin jin daɗi, kana roƙon Allah, kana addu'a ga Allah, kana tuna Allah, to lokacin da ka shiga wahala, sai ga wahalan inda in wani ne ya shige ta zai yi kusan wata 5 ko shekara yana cikin ta, kai a cikin sati kwana 3 sai ga Allah ya yi ta. Saboda daman can kai kai dan fadar Allah ne, baka rabu da zama a halaran Allah ba.
Amma in ya zama zuciya kullum ba ruwanta da Allah, saboda haka Allah subhanahu wataala idan mutum ya shiga wannan halin sai ga iya ta roƙo, iya ta roƙo, Allah subhanahu wataala bai amsa masa ba. Malamai suna magana kan irin waɗannan haluka, suna cewa mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai mutanen da idan ainihin suna roƙon Allah akan wani abu, saboda ba sa roƙonsa sai Allah ya ƙi amsa addu'an, saboda su yi ta roƙon, su yi ta roƙon kamar suna yin ibada ne, saboda in an biya musu buƙatar za su barin ibada. To Allah kuma yana son su, saboda haka sai ya bar su a cikin wannan halin, su yi ta roƙo ɗin, su yi ta roƙo, saboda ibada ya ta rubuta musu ibada, ran tashin alƙiyama su ga wannan sakamakon wannan. To Allah ya masa ma'ana adashen gata ne. Saboda haka akwai bayin da suke irin wannan. Akwai bayin da kuma saboda ba su da matsayi a gurin Allah, da sun roƙi abu Allah sai roƙi abin kawai sai jefar, saboda mala'iku ba a son su ji ainihin bakinsa, sai a ɗauka a miƙa masa, a sai wannan ba a so ma a dinga jin yana kusantowa halaran Allah. Da haka ganin mutum wai duk abin da ya roƙa lokaci da yana faruwa baya daga cikin abin da ke nuna cewa ma'ana yana kusanci da Allah kenan. Don wani za a gan shi fajiri ne, mutumin banza ne, amma duk abin da ya sa a gaba take sai ga abin ainihin ya faru. In dukiya yake so, lokaci da ya samu. To wannan malamai suka ce bakinsa ne kwata-kwata mala'iku ba su ji ainihin bakinsa yana roƙon Allah ɗin, Allah ma bai buƙatansa. Irin su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yanzuru ilayhim wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim. Allah ba zai dube su ba, ba zai yi magana da su ba saboda tsabar fushi. Saboda haka to akwai mutane irin wa'annan. Akwai kuma wasu wanda Allah subhanahu wataala yake biya musu buƙatar su, ma'ana saboda su kuma matsayin su zuwa ga Allah sun zama su zamu da'awa, inda suka yi addu'a to a take Allah subhanahu wataala zai amsa. Abinda zai nuna maka wannan, zai bambanta maka wannan, wayannan zaka samu kullum suna kan aiki na gari ne, su ne bayan Allah. Shi kuma wancan wanda mummunan baki, shi kuma zaka samu ayyukansa munana ne. To irin su ne suke bambanta ainihin tsakaninsu. Saboda haka kamar yadda yake bambanta tsakanin mai sihiri da mai ainihin karama ko mu'jiza. Shi mai sihiri daman zai wa mutane sihiri don ya damfare su, ba mutumin kirki ba ne, ko tarihinsa ka bi ba mutumin kirki ba ne duk mai sihiri. Amma shi mutum mai karama, in ka bi tarihinsa za ka samu mutumin kirki ne, ba taɓa samunsa da komai ba. Da haka idan ya yi wani abu mamaki wani ya ce masa sihiri ne, ya zalunce shi ne kawai, domin ɗabi'arsa dama mutumin kirki tun tasowarsa. Saboda haka wannan suke bambanta wannan. Saboda haka to wannan a yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ka Allah yad'una ila durrin massa, zuwa ga wani cuta daban da ainihin zai sake samun sa a nan zai sake kuma addu'a. Kazalika Allah subhanahu wataala ce kama zuyyina lahu addu'a inda durri, kamar yadda ake ƙawata masa addu'a lokacin cuta, wal iradu inda raka'i, da kau da kai a lokacin da ya samu walwala. To zuyyina lil musrifin, haka ƙawata ma mushrikai ma kanu amalun, abin da suke aikatawa, suna ganin kyakkyawan abu suke aikatawa su ma wa'annan mushrikai ɗin nan. Na'am.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
نعم. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala sai ولقد أهلكنا القرون, حقيقة mun halaka al'ummatai daban-daban, wannan al'umman ta zuwa halaka ta ta wuce, wannan ta zuwa halaka ta wuce. Walaqad halakna al-quruna min qablikum, kafin ku ɗin nan ya ahada makkata, lamma zalamu, yayin da suka zalunci kansu da aikata shirka, a muka halakar da su. A wa qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, haqiqa manzannin sun zo musu da hujjoji da ainihin mu'jizozi, addallati ala sidqihim, masu rawa bisa gaskiyansu.
Wa ma kanu liyu'minu, amma ba su kance za su yi imani ba, da haka ba su yi imani ba. To kazalik, kamar yadda muka halaka wa'ancan, najzil qawmal mujrimin, haka muke saka wa mutanen da suke mujrimai, ma'ana kafirai. Da kuma mutanen Makka kenan, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala kawai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a halaka ta da azaba ba, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka. Saboda haka yake gaya musu wannan. Sai su to bayan mun halaka wa'ancan, summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi, sannan muka sanya ku ku ne halifofi a bayan ƙasa. Jam'u khalifatin shine khala'ifa, ma'ana kun halifanci doron ƙasa, min ba'dihim, bayan wa'ancan, ma'ana wa'ancan al'umman ta wuce, yanzu ku ne halifofi a bayan ƙasa. Linanzur, Allah ya ce don mu duba, kaifa ta'amaluna, ta ya za ku aikata aikin ku, fiha, a doron ƙasa ɗin, wa hal ta'tabiruna bihim, za ku yi izina da su, fa tusaddiqu rusulana, ku gaskata manzanninmu, ko kuma dai kuma za ku yi irin wa'ancan aikin. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala cewa shin ba za su tafi a doron ƙasa ba su duba yaya ƙarshen wa'annan mutanen da suke kafin su yake? Ku misali a wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'idin, ya kawo misalin annaba mutanen Annabi Ludu, yake cewa ai mutanen Annabi Ludu kuma ba su da nisa da ku, tsakanin ku da su suna nan wajen Jordan ne. Saboda haka Jordan tana nan kusa da Gabar ta Tsakiya. Ku je ku gama da yadda Allah ya halaka wannan birnin Sadum din, wanda aka musu ruwa matsarar sau'in din, Allah ya halakar da su, wanda wannan kogin gashi nan har yanzu yana nan, wanda ake kiransa ainihin Dead Sea, ma'ana albaharul mayyit. An ce ko tana ba ta ainihin rayuwa a cikinsa, saboda wannan chemical da yake cikin ruwan, duk kogunan duniya ba ruwan da ya kai wannan ruwan chemical mai zafi. Da haka to wannan shine ruwan da aka yi wa wa amtarna alaihim matar sau, ma'ana su mutanen Annabi Lutu kenan. To ku je ku duba ku gani mana, ga mutanen Samudawa da suke fafake duwatsun nan, wanda tsakanin ku mutanen Madina kama da wannan wurin kilomita 200 ne, tsakanin ainihin zuwa wannan birnin mutanen Samudawa. Saboda ku je ku duba ku gani mana. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala yake kawo irin wa'annan, yake cewa li ta'tabiru, don ku yi izina. Da haka a ainihin a kaifa ta'malun, Allah ya ce sai duba ya ainihin za ku aikata aikin ku kuma, ma'ana bayan abin da ainihin ya faru da wa'ancan. Alhamdulillah, za mu kwana a nan saboda akwai ɗan bayani da muke so mu ɗan isar, ko da na minti 5 ne, domin bara ma dai mun yi irin wannan bayanin. To amma banan ma dai akwai buƙatar a yi shi, saboda abin da ya faru an ɗan ɗauki shekaru da dama ana tafiya akan wata tafiya. To duk lokacin da aka zo da wani abu, to wani wanda ma yake ɗan ilimin abun, in ba ya samu cikakken bayani ba sai ga ya shiga duhu, balle kuma wanda kwata-kwata ma ba shi da ilimin abun, to shi kam sai ga abun kawai kamar wani sabon abu ne aka kawo shi, ba wani abu ba ne. Shine bayanin da muka yi bara a nan, bayan mun raba takardun shan ruwa, mun haɗa su da wata takarda a bayanta wanda muka yi bayani akan wannan abin da ya shafi rubu dinar da abin da ya shafi yadda ake maganan aƙallu sadaki kenan na rubu dinarin ɗin nan. To za mu yi bayani ko da abu guje ne, saboda muna samun wayoyi har a banan ma da yawa, saboda mun buga takardar mun sa aƙallu sadaki 25,000. To amma ba wai mun yi shi bisa son rai ba ne, an yi shi ne a bisa ƙa'ida ta shari'a, shari'ar ma ta Malikiyyar da muke kanta ɗin, da ita muka yi amfani. Yauwa, domin ita shari'a akwai abin da malaman usul suke cewa iza daqa al-amru ittasa. Ƙa'ida ce wannan automatic, duk malamin usulul fiqh, duk wanda ya san fiqh, wannan ƙa'ida ce wanda ake tafiya a kanta. Iza daqa al-amru ittasa, ma'ana duk lokacin da abu yayi kunci, yayi kunci, to sai ƙara faɗi kawai. Wannan ƙa'ida ce ta malamin usul. Yanzu misali, ka ɗauki abin da ya shafi zaman Arfa. Abin da yake faruwa a zaman Arfa, Arfa yanzu ba ta isa ta ɗauki mutanen da suke zuwa aikin Makka ba, kuma Arfa aka ce a zauna. Da haka yanzu wasu da yawa an je Arfa nan ba Arfa ake zama ba. Arfa daman wani wuri ne, to an wuce shi yanzu. Ko zaman Mina da ake cewa Mina, zaman Mina yanzu akwai inda aka shigar ya fi faɗin Minan ma faɗi.
Amma wannan wurin a lokacin da manzo Allah yake, wannan wurin ba Mina ba ne sunansa, saboda Minan bata su ɗauki mutane ba. In wani abubuwan suna nan da yawa a shari'a, wanda idan abu yayi kunci yayi kunci sai ya ƙara faɗi. To wannan dalilin kunci da abu yake ƙara faɗin nan yasa aka yi duba akan abin da ya shafi sadaki. Amma muna magana akan babin shari'a ne, ba akan babin al'ada ba, akan babin shari'a. Domin wanda suke nema su yi attacking abun, suna so su yi attacking da shari'a ne. To inda shari'a ne, baka isa kai attacking wannan abun ba. A shari'a ta zo ta yi maganan sadaki a wajen aure. Tana faɗi, misali, Qur'ani yake cewa an tabtagu bi amwalikum, ku nemi aure da dukiyoyinku. Yasa ku nemi aure da dukiyoyinku nan, bata kayyade dukiyar nawa ba ne a wajen kankanci, bata bayyana nawa ba ne, kayyade nawa ba ne a wajen yawa. Duk abin da ka bayar daidai ne, duk abin da ka bayar wajen ƙasa ma daidai ne. Domin ya faru a zamanin Sayyidina Umar, a ya ce ainihin sadaki ana ba da kuɗi mai yawa a wajen aure, da haka daga yau mun kayyade kar ya wuce kaza. Wata tsohuwa ta zo take masa raddi, take cewa, "Ya Umar, ya za ka kayyade mana abin da Allah subhanahu wataala bai kayyade mana ba?" Sai me ya faru? Yace Allah subhanahu wataala ce wa ataytum ihdahunna qindaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ya ce in kun bawa mace, kun aure ta, kun bata qindaran, abin da ake cewa qindar dukiya mai yawa kamar gwalagwalai. Allah ya ce to kar ku ƙwace. Sai Umar ma ya dinga kuka, yake cewa, "Kai, wallahi ga tsohuwa ma ta fi shi fiqihu, kaza kaza kaza." Sai fasa fatawarsa. To muna faɗin yawansa ba da iyaka, ƙasansa ma ba shi da iyaka, musamman a sauran mazhabobi guda ukun nan banda Malikiya. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura aure an ba da takalmi, ya daura aure an ba da zobe na ƙarfe, wanda naira 300 ma za ka iya sayo zobe na ƙarfe, ba na azurfa ba na gwal ba. Ya daura aure an ba da mayafi, ya daura aure da cewa ka je ka koya mata abin da ka sani Alkur'ani shine sadaki. To sauran mazhabobi sai suka ɗauki wannan kawai a matsayin duk abin da ka bayar a sadaki yayi. Sai a Malikiya tamu sai aka ce ya kamata dai a masa wani abu mai muhimmanci, tunda an ce an tabda gobe amwalikum, ya zama abin da za a bayar ɗin iya da kima a shari'a. A hakika shari'a sai aka duba a Malikiya, sai aka ce babu abin da ya kai rubu dinarin kima. Domin me? Domin an ce manzo Allah ya ce duk wanda ya saci abin da ya kai rubu dinarin a yanke masa hannu. To in mutum ya saci abin da ya kai rubu dinarin a yanke masa hannu, ashe rubu dinarin yana da kima. To don haka mutum kar ya ba da abin da ya gaza rubu dinarin. Da haka ne fa case ɗin rubu dinarin ya shigo akan sadaki. Mutane san asalin rubu dinarin ma tukuna akan sadaki. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ko da da'ifi ne babu shi, ko da da'ifin hadisi ne babu shi akan rubu dinarin a wajen sadaki.
Ya ƙara lafiya.
Wannan istinbadin aka yi, aka ce tunda aka ce idan mutum ya saci rubu dinarin a yanke masa hannu, to sai Malikiya ta ce to ala budda in mutum zai bayar ya kai ya ba da abin da ya kai rubu dinari. Shikenan sai aka zauna a kai, sai ake ba. To a Malikiyan da aka wasu aka ce rubu dinarin aw ma huwa qimatuhu salasu darahima, sai aka ce a ba da rubu dinarin ko kuma dirhami 3, domin tare suke tafiya. Shikenan ana amfani da dinari da dirhami suna tafiya shekaru aru aru aru, sai yanzu dala ta shigo cikin abun. Da dala ta shigo cikin abun, sai ta dinga sarrafa dinari, shine gold kenan. Sai gold ya dinga tashi, ya dinga tashi, shi kuma dirhami yana zaune, tashinsa bai tashin da har zai daga hankali ba. To idan aka ce a Malikiyan za ka yi magana, da aka ce rubu dinarin, tun da dinari au ma huwa qimatu salatu dirham, an baka option a Malikiyan ma, ko kai amfani dinari ko dirhami 3. To dirhami 3 din 25,000 ne yanzu. To da haka wai hana ka aikin dirhami 3? Aka ce sai ka je ka makale rubu dinarin din. Shi yasa muka rubuta aƙallu sadaki 25,000 ne. Kowa ya karɓi takardar nan zai gani haka muka rubuta, da shi muka yi amfani. Na farko kenan. Na biyu kuma, kaddara ma a ce ka ce ma baka yi da wannan din ba, sai na rubu dinarin din za ka yi magana, za a ba da sadaki 150 da kaza ko 152, shine ainihin rubu dinarin. To a shari'a babu abun da yake da mahalli akan abun da za ka bayar sai sadaki a wajen aurenka. Ko toshi ka zo ka ba wa mace, ana rubuta shi ne. Ko kayan aure da za ka kawo, akwatuna da za ka kawo, ana rubuta su ne, muhallinsu akan sadaki suke. Shari'a ba ta ce ka ba da akwatuna ba.
Shari'a ba ta sai ka ba da toshi ba, saboda ka wuce mata da yawa baka ba su ba, sai da ka zo gidan ita ka ba da ita. Wannan ana kiranta hibatul iwadi ne, ka bayar don ka yi aure. Da haka duk abin da ka bayar, in ka ce baka yadda ba, an hana ka ita, sai an lissafa maka duk abin da ka kashe, an dawo maka da shi. Haka shari'a ta faɗa. To idan ma ya zo ya ba 50,000 ko 25, ka ce bai kai rubu dinarin ba, ko akwatuna da ka tingare a cikin gidanka ba, in ka ɗauko kimar su ka haɗa da abin da ya kawo, bai kai rubu dinarin ɗin ba? Ya kai rubu dinarin. A maganar shari'a fa muke yi. Idan aka ce an shiga wani yanayi ne yanzu, iyayen 'ya'ya mata suna shan wahala wajen yin gado, wajen yin katifa, Allah bai ɗora maka ba, miji Allah ya ɗorawa. Miji Allah ya ɗorawa ya gado, ya yi katifa, ya yi duk abin da ya gado ya matarsa ya yi mata. Shi Allah ya ɗorawa, ba kai Allah ya ɗorawa ba. Mu a garin alfaharinmu ne muka ɗauko muka ɗorawa kanmu. Don ko muna matasa yana ƙanana a nan, mun san ƙauyukanmu nan yawanci maza da suke yin gadajensu, har yanzu ma akwai wanda suke yin wannan abun. Ba a sa ka yin katifa ba, shari'a ba ɗora maka ba, miji Allah ya ɗorawa. Don haka in ka ce kana wahala ne a wajen yin wannan don kai ka za ka aurar da ya, to ka gane in a shari'a ne Allah bai ɗora maka ba. Yanzu banda wannan ma, masu alfaharinmu ba ma wai 'yar za a yi wa kaya ba, har surukan ma sai an musu kaya. Uwar miji ma wallahi akwai wanda suke canza mata gado da sauransu. Da haka ake farawa, sai mu zo mu ɗora kanmu abin da Allah bai ɗora mana ba. Daga baya kuma mu zo mu ce za mu raba abin da shari'ar Allah. To wannan kuskure ne. Saboda gara mu dinga faɗin wannan magana ta shiga kunnuwan mutane a gane shari'a. Idan ka ce, a to na je rubu dinari, abin da ka kawo yayi, amma don Allah ina so a taimaka min, nauyi ya min yawa, don haka ba zan iya aure da 'yan nan ba, saboda haka a kawo ka. To wannan kuma wata magana ce daban. Amma kar a haɗa abin da wai ba za a ɗaura aure ba saboda bai kai wai rubu dinarin ba. Wannan ba ƙa'idar shari'a ba ne. Saboda haka shi yasa muka za mu ɗora magana ko da kalma biyu ne akan wannan takardar, saboda muna samun kiraye-kiraye a gurin wasu, me yasa ya aka yi haka, Musa akallu sadaki 25,000. To ga dalilin mu da yasa muka sa haka. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana fahimta da ilimi. Eh, sai dai a ƙasan. Ok, wa arba mutane. Yawwa, yawwa, to shikenan. Yayi, yayi, yayi. Masha Allah.
To alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada a mizani. Akwai ƙorafe-ƙorafe da aka samu daga 'yan uwa da kuma ɗimbin masu sauraron wannan karatu na malam, musamman game da abin da ya shafi gidan rediyo na Progress. To amma insha Allah kwamitin tafsir za su yi wani abu a kai, saboda haka ana ba ma 'yan uwa haƙuri cewa insha Allah rabbi duk abin da ya kamata a yi zuwa gobe ko jibi insha Allah za a sanar da al'umma. Akwai kuma tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko, akramakallahu, na'am.
Ina ƙorafin da wasu cewa ba a sa sabon karatu ba, ko wani abu ne daban?
Akwai wanda ya rubuta, wato ya rubuta tambaya yana cewa yana so malam ya yi masa bayani game da bambancin abin da ya shafi ƙiyasi, ijtihadi, ijma'i da kuma istinbadi.
To, wannan karatu ne mai zurfi ai.
Na'am.
Amma dai a gurguje, in aka ce kiyasi shine wani abu da shari'a ta yi magana a kansa.
Na'am.
Sai ga wani abu sabo ya bayyana, kuma an bar saukar da aya tunda manzo Allah baya nan.
Na'am.
Ba aya ba hadisi, amma wani abu sabo ya bayyana.
Na'am.
Amma akwai abun da aka yi magana da shi mai kama da shi.
Na'am.
To sai a yi ɗauki, in a ɗauki hukuncin wancan da aka yi maganan, sai a ba wannan.
Na'am.
Saboda haka sai a ce an yi kiyasi.
Na'am.
Yauwa, shine za a ce an yi kiyasi.
Na'am.
To yin kiyasin nan ana kiransa istinbadi.
Na'am.
Ma'ana ka nemo wani hukunci Ka tsaya ka yi aiki ka ƙaƙulo wani hukunci ka ba wani, ana kiransa istinbadi, ana kiransa ijtihadi, ka yi ƙoƙari. Misalin sa da yanzu a ƙirƙiro da wani abun sha mai bugarwa. Kuma wannan abun muƙaddara kullum muna misali irin su koken. Koken ta zo a baya ne, irin suna nan da yawa, to tana bugarwa, sai a ce haramun ne koken. Me yasa ka ce koken haramun ne? Sai ka ce Allah ya haramta giya. Giya bugarwa take yi, koken ma bugarwa take yi. Don haka ka ɗauki hukuncin giya ka ba wa koken. Wani shine ka yi kiyasi kenan. Yawa, ijtihadi kuma malamin da zai yi ƙoƙari ya fidda irin wannan hukuncin shine ake kiransa mujtahidi, ya yi ijtihadi.
Na'am. Allah ya saka.
Su ne ko?
Alkhairi.
Akwai sauran?
Sai tambaya ta gaba.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Yace malam, zan iya yin shafa'i da wuturi tare da liman bayan tarawihi, ko zan bar shafa'i da wuturi sai na dawo gida idan na ƙare sallata ta dare sai na yi, domin na ji an ce wanda ya tsaya har sai da liman ya sallame ana rubuta masa lada kamar wanda ya kwana yana sallah?
To, lallai a shafa'i da wuturi, duk wanda ya san zai iya yin su tsakar dare, to ya bari sai cikin tsakar daren ya yi. Wannan shine ya fi. Amma in kuma yana kokonto, to ya bi liman ɗin ya yi su. Ba zai hana kuma in ya samu tashi cikin daren ba ya sake maimaita shafa'in da sauransu, amma ba zai sake maimaita wuturi ba. Ba a wuturi biyu a cikin dare ɗaya. Yawwa. Sannan kuma duk abin da ya shafi irin wannan salloli na filfili ne, matsayinsu na nafila ne. Saboda haka duk wanda yake da ƙarfin zai iya yi ma shi kaɗai a cikin gida ma sun fi lada. Wannan kam ai tun mai risala ma ya kawo inda mu Yawwa.
Gaskiya.
Ita sallar farilla ta fi lada a masallaci, ita kuma sallar nafila ta fi lada a gida.
Haka.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayoyi sun ƙare insha Allah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya biya mana dukkan bukatunmu.
Na'am.
Shugaba, muna maraba da kai, kawo mana ziyara.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatunmu.
Amin.
Ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Fatiha da salatul Fatih.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
آمين. آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم.
آمين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين. آمين.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد.
ما شاء الله.